Tufa. Daga ƙarshe Presido dai ya iso zuwa ga gidan wato Sumayya, inda ya samu labarin kan cewa fa lamarin ya riga da ya rikice. Wannan ne yasa ya ce wa su wato yaransa kan cewa fa ba zai zauna a nan ba, ba zai zauna a ofis ba. Hakika sai ya tafi zuwa ga Sumayya kuma ya ji halin da take ciki. Hakan ne yasa wato Raba Gardama ya tafi zuwa ga gidan wato Abba Galadima, inda ya fara zuwa ya samu Abba Galadima kuma ya bayyana masa damuwar da take damunsa a cikin zuciya. Sai dai Abba Galadima a wannan karan fa da shi da wato Presido gaba ɗayansu babu wanda ya nuna kishi game da wato Sumayya, inda kawai mafitarsu shine ya za a yi Ubangiji Allah ya fitar da wato Sumayya daga cikin wannan zargi, inda suka fara shawara tsakaninsu. Sai dai Raba Gardama ya faɗa masa kan cewa akwai wani alƙali wanda alƙalin nan shi ba kuɗi ne yake ruɗarsa ba ko kuma wata ɗagawarku ko kuɗinku ko kuma dukiyarku ko kuma sarautarku, kawai yana amfani da mutum mai gaskiya ne sannan ya ba shi gaskiyarsa. Wannan ne yasa na zo domin da na zo na faɗa muku shi domin da a samu a bata lauya domin da ya kare dukkan wannan haƙƙi nata. Sai dai Abba Galadima ya ce alhamdulillah ya ji daɗin wannan shawara, kuma haƙiƙa yana da buƙatar wannan shi wato lauya domin da ya zo su gana da wato Abba Galadima kuma ya faɗa masa dukkan abin da ke faruwa domin da a gabansa ya faru. Sai dai wato Presido ya ce a yanzu yana so da a kai shi gurin Sumayya domin yana so da su yi magana. Sai dai Raba Gardama ya ce fa ba a ganin ta kasancewar 'yan sanda sun ce mai laifi ce. Sai dai Raba Gardama ya faɗa masa. Sai dai wato Presido ya faɗa masa kan cewa kada ya damu kuma kada ya taɓa damuwa, muddin ya je wannan police station ɗin fa babu wanda zai hana shi ganin ta ba tare da ya yi husuma ko kuma ya yi hayaniya ba. Wannan na faruwa a cikin ƙayatacciyar tashar nan, a cikin ƙayataccen shirin nan mai suna Labarina mai dogon zango. Kada dai a manta a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Kuma kada a manta ana tare da ƙayatacciyar tashar nan mai suna Duniyar Shirin TV. Mun gode masu kallon mu da sauraron mu. Sai dai ko bayan zuwan wato Presido zuwa ga wato gurin Sumayya, ma'ana inda aka kulle ta, inda Sumayya ta yi mamakin ganin wato Presido a wannan police station ɗin. Sai dai ta faɗa masa kan cewa menene ya kawo sa, bai kamata ya zo ba. Sai dai ya faɗa mata kan cewa fa yana son yin magana da ita ne domin a yanzu ma so yake da ya zo ya samu DSP ɗin ya masa magana kan cewa yana so a fito da ke domin za mu yi magana da ke. Sai dai ko bayan zuwan DPO ɗin, inda wato Presido ya bayyana masa wane ne shi a gurin wato Sumayya, inda ya faɗa masa kan cewa ni sunana Aliyu ɗan gaske domin na kasance ni ne yaya kuma uba ga wato Sumayya. Hakan ne yasa bayan na samu wannan mummunan labari ya ce ba za na bari ba sai na zo na ga halin da take ciki. Idan babu damuwa ina so da ka bani dama don Allah domin da na gana da ita. Inda daga ƙarshe DSP ya ce to babu damuwa a fito da ita, amma ba daɗewa za su ba, ya ba su minti 15. Sai dai a cikin wannan minti 15 inda wato Sumayya da kuma Presido suka fara magana, inda ya fara faɗa mata kan cewa fa Sumayya ta amsa da na'am, Sumayya ta amsa da na'am. Sumayya, na yi miki laifi a rayuwata, laifin da ban taɓa aikata miki shi ba. Sai dai Sumayya ta ce wani kalan laifi ne kai min kuma? Na baki shawara kuma gashi shawarar ba ta yi amfani ba, inda ya zamo silar shiga wahalarki. Sai dai Sumayya ta faɗa masa kan cewa wannan shawarar da ka bani ita ce daidai, kuma har yau har gobe ban taɓa nadama akan wannan shawara da ka bani ba, domin a yanzu haka ma na ƙwatar wa kaina 'yanci, kuma wannan abu da ya faru da ni na tabbatar da cewa ba yi na bane ba kuma ba yinsu bane, yin Allah ne. Wannan ne yasa bana damuwa kuma na tabbatar da cewa Ubangiji zai bayyana gaskiya domin ba da niyya na so in kashe ta ba. Kuma ka daina damuwa da kanka, kai dai kawai ka je ka ci gaba da min addu'a domin har Allah ya bada nasara a fito da ni daga cikin wannan ƙangi da na shiga. Hakika wato Presido ya ji daɗin wannan maganganu da wato Sumayya ta faɗa masa, inda ta ƙara kwantar masa da zuciya, inda a baya in ba ku manta ba lokacin da yake shirin TOP ɗinsa ya ƙi sauraron wannan mata, inda da ƙarshe ya faɗa masa kan cewa ba zai samu damar yin wannan shiri ba domin yana da damuwa cikin zuciyarsa. Wannan ne yasa wato zuciyarsa ta ƙara fresh, inda ya ƙara gode wato Sumayya kuma ya tabbatar mata da cewa Duk rintsi duk wuya ba zai bari ta shiga wahala ba, da shi za a yi faɗi tashi game da wannan al'amari da ya zo mata. Haƙiƙa Sumayya ta ji daɗi kuma ta yaba masa, inda ta ce ita dai fatanta Ubangiji Allah ya fito da ita. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Duniyar Shiri TV. Amma na ce idan har ya kasance wannan ne zuwanka na farko wannan tasha da mai albarka, muna ga mai roƙonka ka danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin ganin shirin da zarar mun ɗora. Mun gode masu kallon mu da kuma sauraron mu. Bayyana mana ra'ayinku a comment section.